Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana zama lafiya da jin daɗi da kwanciyar hankali. To, mun ƙara zuwa muku da wannan abubuwa da muke ta faman ƙoƙari na ganin yadda za mu yi mu tabbatar da cewa mutane suna samun sauƙi a cikin rayuwarsu fiye da komai, saboda idan Allah ya sassauta maka, dukkanin abin da ake zai dinga zuwa maka da sauƙi, kuma za ka dinga samun natsuwa, sannan za ka dinga samun kwanciyar hankali dangane da abubuwan da kake tunani a kansu. To, dama masu waɗannan burji mun gaya muku wa ko su wane ne su, sannan kuma mun gaya muku irin al'adunsu da wasu abubuwa da akwai abubuwan da muka ce suna ɗamfare da su, kamar a ce suna ɗauke da su ƙwaya ɗaya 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 ƙwaya 12. So waɗannan abubuwa faɗansu zai nauyi, saboda dalili abubuwa ne wanda suke da burjin waɗanda suke yin su akan abin da ya shafi fannin soyayya. To shi kuma wannan idan an ce za a yi bayani kan komai da komai, to zai zama abun akwai abin da yana buƙatan sirri a cikin bayaninsa. Shi dai na farko, mace mai wannan burji, na farko dai ta iya soyayya. Za mu fara daga kan matan. Mace mai wannan burji ta iya soyayya, kuma musamman abin da ta fi so a cikin soyayyanta, ta fi nishaɗantuwa da shi, shine ita a duk lokacin da za ta yi mu'amala da mijinta, to lallai takan fi son mu'amala da abin da ya shafi tana son ta ga ana sha mata baki. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke so, shi yasa shauran ba za su faɗi ba ko kaɗan, sai dai za mu ɗan kakkamanta, kuma abubuwa ne ƙwaya 12. Kaga ga ɗaya daga ciki, to wannan ɗayan ma kaga dole tunda abu ba a san iya inda zai je ya yawo ba, to dole za a taƙaita da shi. Dama dai ana ɗan haskawa ne, saboda in kana da burjin akwai abin da in ka yi ka san cewa lallai mai abun yana so, za ku samu sauƙin tashin hankali, wala mace wala namiji. In banda haka ma komai sai a bai. To sannan kuma suna waɗannan masu waɗannan burji, kamar yadda na gaya muku dama, suna da tunane-tunane daban-daban daban-daban daban-daban. Ba sa afkawa abu kai tsaye. Duk abin da za su yi sukan ƙoƙari su tsaya tukuna su ga sun tantance shi, kuma su ga sun kula da shi, kuma su ga lalle abin nan babu haɗari a ciki, kuma babu wani abu wanda suke tunanin in sun yi zai zama da sun sani. Sannan kuma suna da karɓar baƙunta. Ka san akwai mutumin da shi baya son ya yi baƙo, ko da daddare ko da rana ko da safe. To su ba haka ba ne ba. Masu waɗannan burji, mazansu da matansu, su sukan son su ga baƙo, kuma suna daraja shi iyakacin iyawansu, suna ƙoƙarin su ga sun mutunta shi. Sannan kuma suna da karrama mutum. Idan mutum ya zo gurinsu, za su karrama shi, za su mutunta shi, kuma za su mai dukkanin abin da za su faranta masa rai. Su ba damuwarsu yaya za a yi ko kuma daga ina ya taso ko ya za a yi, a'a, in dai kai baƙo ne nasu, to ba za ka yi kuka da su ba. Abinci, ruwa, kulawa, to duka waɗannan ɗabi'u na mai wannan burji lallai suna da kyau, domin duk mutumin da ya je guri yana son a karɓi baƙuncinsa. Shi karɓan baƙuntan shi kan shi wani abu ne wanda yake musamman yana da daraja, kuma duk inda ka je aka mutunta ka, za ka ga kana jin daɗi, sannan kuma za ka ga kana da kwanciyar hankali a gurin. Sannan kuma musamman su masu waɗannan burji mutane ne waɗanda suna da ɗaukar aminci su ba mutum. Akwai mutumin da za ka ga ko da baƙo ne ya yi shi, yana sakan mai jiki, nan da nan za ka ga ya yarda da wannan baƙon, yana iya ɗauko sirrin gidansa ma, ko sirrin iyalinsa, ko sirrin 'ya'yansa ya dinga gaya ma wannan baƙon. Su masu waɗannan burji in suka aminta da kai, to babu wani abu nasu da za su ɓoye maka. Saboda haka yanzu za ku haɗu da su, yanzu kuma za su fara faɗa maka wasu abubuwa da suka shafi fannin rayuwarsu. Sannan ko mutane ne waɗanda ba su iya ɓoye fushi. Idan ka ɓata musu rai, to dole fa za su nuna maka. Amma kuma daɗinsu ƙwaya ɗaya shine, Idan suka riga suka nuna maka cewa wannan abin sun yi fushi da shi, in su kai ma za su ce ka bari. Idan kuma sun ga kana ƙoƙarin yi musu ne ko kuma gudun kakka maimaita, ba fa za su ɓoye ma wannan fushin ba, sakamakon wa'yansu burjai da muka wuto wanda su za su daɗe suna fushi da kai ma kai baka san suna yi ba. To su masu waɗannan gaskiya ba sa ɓoye fushinsu. Sai da haka in kai musu lokaci guda za su nuna maka lalle lalle su fa ka riga ka musu abin da bai musu daɗi ba, kuma kar ka kuma. Sannan bayan haka mutane ne waɗanda suna da analysis wurin idan suka yi baƙo su fahimci meye yake damunsa. To akwai abin da idan suka fahimta, idan suka baka shawara dangane da abin da kai fa abin yake damu, amma idan suka baka shawara kan wannan lamarin, to idan ka bi wannan shawarar tasu, abu ne wanda ya shafi station ko ya shafi kotu ko ya shafi gurin lauyoyi ko 'yan sanda haka ko sojoji ko dukkanin wasu mutane wanda suke da hannu da shuni ko kuma harka ta laifi, to in fa suka baka shawara, in dai ka bi wannan shawarar ba za ka yi da ka sani ba. Sai da haka mutane ne waɗanda suke tunaninsu tunani ne mai kyau. Za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba dangane da abin da ya shafi wannan burji insha Allah.